Da buƙatar dogon nazari kafin
A shawarce dai a tuntuɓi malamai.
Yawwa, dan insha Allah.
Masha Allah. To malam, akwai mai fassara tafin hannu kamar yadda malam yake iya gani.
To, shi mai wannan hannu lallai tafiya zai.
Na'am.
Yana da tafiya kuma ya sa burika a rayuwarsa wannan shekara.
Na'am.
To sai dai burukan ne da wuya su cika duka sakamakon yanayin sana'an da yake gaskiya ba ta dace da sana'arsa.
Na'am.
Kwata-kwata.
Na'am.
Yana da kyau ya canza sana'a.
Na'am.
Yawwa, shine abin da yake akwai, in dai ya canza sana'a, Allah ya yarda harkoki za su yi kyau.
Na'am.
Kuma kuɗi zai zauna.
Na'am.
Insha Allah.
Wannan a taƙaice aka yi maka. To Allah ya yarda kana neman cikakken bayani sai ka tuntuɓi malam. Malam, ba mu sani ba ko akwai fa'ida da za a ba da?
Eh, to fa'idan mu ta yau ita ce Salatul Fati.
Insha Allah.
Yawwa, Salatul Fati ana yin ta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa.
Na'am.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa.
Na'am.
Yawwa, bakin nan za a yi ta ƙafa 100.
Masha Allah.
Wanda kuma ya ga yana da dama zai iya yin ya ƙara keta wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim.
Na'am.
Wanda ya ga yana da dama ya ƙara ke ƙarshe.
Na'am.
Wanda kuma bai da dama, bakin yanda muka ba da farko duk yayi insha Allah.
Na'am. Na'am.
Domin Allah ya buɗa maka harkokinka. Yawwa, kana faɗin cewa Allah ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihi, wato mai buɗe lima ugulka abin da aka rufe. Insha Allah kuma Allah zai buɗe maka harkokinka, ya baka arziki da yalwa a cikin wato harkokinka, musamman a ce idan kana da dama ka rubuta, idan ka rubuta a samu nonon farar saniya a dinga sha da shi.
Na'am.
Lallai za a samu farin jini, ko kuma a jiƙa tsamiya sai a ɗan tsiyaye ruwan a dinga wanke rubutun da shi, ko kuma a wanke rubutun a tsoma tsamiya ya kwana a dinga sha.
Na'am.
Shi ma ana samun buɗin harkoki insha Allah.
Alhamdulillah, wa'annan bayanai da wannan fa'idan da aka samu daga malam, kada ku manta kafin a yi amfani da shi, ƙa'idar mu shine ana ajiye abin sadaka ga wanda suke da so za su yi amfani da shi. Wa'annan lambobi namu da kuke gani su ne na ainihin abin da za a saka ɗin. Dukkaninsu Opay ne, ga wanda yake so ya turo sadaka ɗin a ta ciki zai turo. Sai dai kuma wanda yake a wata ƙasa kamar a ƙasashen Nijar kamar da Chadi, wannan lamba wadda take da 8038816085 ita Nita ne, wato sai ku sa mana cikin asusu na Marita. Fatan Allah ya biya buƙatu. Sai kuma batu na waɗanda suke so a bincika musu wani al'amari da suka sa gaba a rayuwarsu.